Alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Matar Abdallah kashi na biyu, littafinmu da muke karantawa wanda Fida M ta rubuta, sai kuma ni Farida na Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muke jin tarihin rayuwarsu Abdallah, inda muka ce hancinsa siriri ne, sai leɓɓan shi ‘'yan madaidaita masu tudu baƙaƙe, sai siririn sajen shi da ya kewaye fuskar shi. Daidai gwargwado yana samu a sana'arsa ta acaɓa, kuma yana rufawa kanshi da mahaifiyar shi, hakan ne ma ya sa ba ka taɓa gane talaucinsu. Haɗuwarsu ta samo asali ne lokacin da ya kawo mai gadin su Hasna unguwarsu a mashin, ya yi fakin a jikin gate ɗinsu, ya je ya samu canji ya sallame shi. Yana dawowa ya iske an yarda mashin ɗin gefe guda, yayin da Hasna ke tsaye riƙe da murfin motarta, da alama ita ta saka aka yarda shi. Da azama ya matsa yana faɗin, "Wannan wane irin wulaƙanci ne da bara a iya bari na dawo ba na ɗauke kayana sai a yar min da mashin?" An je an yar, sai dai cak maganar ta tsaya lokacin da ta ɗaura idonta a fuskar shi. Ɗan ƙaramin tsaki ya sake tare da matsawa yana ƙoƙarin tada mashin ɗin. Ƙasa-ƙasa yake faɗin, "Waɗannan rashin sanin darajar ɗan adam ne. Sallau, kama mashin mana ya tada." Ta faɗa ba tare da ta sani ba. Da gudu mai gadin ya matsa yana kama Abdallah suka tashi mashin ɗin. Yana ƙoƙarin tada mashin ɗin ne ta matso tana faɗin, "Ka yi haƙuri fa." A hasale ya ce, "Idan ban yi ba dukan ki zan yi, Hajiya." ‘Yar dariya ta yi tana faɗin, "A'a, kai ko mana ka yi haƙuri, ba da gangan mashin ɗin ya faɗi ba. Na zo wucewa da motar na ɗan zungure shi." Taɓa baki yana kallon ta sannan ya ce, "Ban cika son ƙarya ba Hajiya, na aje mashin a ƙofar gidanku kuma kin yar, kuma sai me?" Ta ce, "Komai nufin Allah ne," ta faɗa a hankali. Ya ce, "Shi kenan." Ta ji ya faɗa har lokacin mashin ɗin ya ƙi tashi. "An ɓata maka mashin ko? Ka yi haƙuri fa," ta kuma faɗa tana satar kallon shi. A hasale ya ce, "Hajiya, ki shiga gida don Allah." Sam bata ji haushi ba, hasali ma burge ta yi. Haka ta ci gaba da mashi naci tana mishi magana. Wata ya bata amsa, wata kuma ya share ta. Ganin mashin ɗin ya ƙi tashi ya sa ta hau nacin ya shiga motar ta sauke shi gida, da safe za a kawo mishi mashin ɗin nasa. Da ƙyar ta samu ya shiga ta kai shi har gidansu, sannan ta karɓi lambar shi. Washe gari tun da safe sai ga yaron babanta da mota, wai an ce ya kawo mashin a matsayin mota. Sam ƙin karɓa ya har sai da ta zo da kanta. Sun ja lokacin kafin soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Yayin da ta karɓi takardunsa ta bashi babban matsayi a kamfani ɗin babanta, bata sha wahala ba iyayenta suka amince da shi duk da yake talaka, saboda dama ba su ƙyamar talakawa. Duk wani fati da kulob na manya yara haka za ta ɗauki Abdallah su tafi. Sosai take jawa kanta mutunci domin duk cikin ƙawayenta babu mai saurayi kamar Abdallanta. Haka idan aka je batun gayu sai dai a gani a jikin Abdallanta, ba dai ya gani ya kwaikwaya ba. Haka musamman za ta ba da odar kayan sawar shi daga Indiya domin kawai ya yi zarra. Tabbas Abdallah ya yi zarra, ballantana ma da kyawu da hutu suka ƙara kwanciya tare da shi. Duk da yawan 'yan mata abokanta suna bala'in son shi, amma sanin halin Hasna ya sa babu wacce ta yi gigin furtawa. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani ta koya mishi baƙaƙen ɗabi'unta, yayin da ya ɗauki shan minti, shan shisha, shan sigari da shan giya ba wani abu ba. Zuwa kulab kuma har idan ba za ta je ba shi ke matsa mata sai sun je. Duk abubuwan da yake ko kaɗan bai taɓa bari umman shi ta fahimci wani abu ba har aka fara maganar auren su, yayin da kawu Ɗalha ya shige mishi gaba a tunanin shi zai ɗan samu wani abu shi ma. Daidai da ₦1 da za a kashe gurin bikin Hasna ce ta bashi ya bayar, sai dai sadaki ne kawai ta ce ya nema da kanshi. A haka har aka fara shirye-shiryen biki, yayin da ta ɗauke shi ta kai shi ya zaɓi gidan da za su zauna cikin gidajen babanta. Shagali sosai aka yi don tun ana saura sati 2 bikin suka fara zuwa Abuja ana fati har zuwa ranar da aka ɗaura aurensu aka kai amarya gidan mijinta. Da daddare ango ya shigo tare da su Fahad, wanda dama Fahad tun suna ƙanana suke tare, shi kaɗai ne bai canza ba. Allah ya sa alkhairi ya ma amarya, sannan ya juya ya tafi don shi har ga Allah baya ƙaunar Hasna ko kaɗan. Bayan abokansu sun gama sharholiyarsu suka musu bankwana, amarya da ango kam an sha amarci cike da ƙaunar juna.
Haka suka ci gaba da murje soyayyarsu yayin da gidansu ya zama kamar wata ƙaramar biki, don kowa yana da damar da zai kawo friend ɗin shi daga maza har mata cikin gidan. Sai dai ba sa zina, kawai a sha shisha ne a yi ɗan shaye-shaye a wuce. Sannan ba su ɗauki taɓa jikin wani jinsi wani abu ba in dai ba a private area ba ne. Watan su 2 da aure ta fara rashin lafiya, bayan sun je asibiti suka fahimci tana ɗauke da ciki da sati 6. Tun a asibitin ya fahimci tana cikin tashin hankali har suka iso gida. Ko parking bai gama ba ta fice ta shige falo. Sai da ya yi parking sannan ya shiga ya iske ta, sai Safa da Marwa take tsakiyar falon, don haka ya riƙo kafaɗunta yana faɗin, "Me ke faruwa, princess? Me yasa yanayinki ya canza?" "Bana son haihuwa, Abdallah," ta faɗa kai tsaye tare da juya mishi baya. Zaro ido ya ɗan tsorata yana kallon ta, domin har ga Allah shi mutum ne mai tsananin son yara. A hankali ya juyo ta suna fuskantar juna. "Ba kya son haihuwa? Ba kya son haihuwa baki ɗaya ko ba kya son haihuwa da ni, Hasna?" "Idan akwai wanda zan so na haihu da shi a duniyar mu, Abdallah, bai wuce kai ba. Kawai baran iya wahalar ciki da rainon yaro ba ne, Abdallah," ta faɗa idonta cike da ƙwalla. "Me yasa, Hasna? Don Allah kar ki mana haka, wallahi ina son yara sosai," ya faɗa muryar shi na rawa. Kuka ta saki a hankali tana faɗin, "Ni ma ina son yara, Abdallah na. Amma gaskiya mamana ta sha wahala sosai wurin haihuwa na, sannan mutane da yawa suna faɗar wahalar da ke tattare da ciki. Ni kam dai baran jura ba, Abdallah." "Ya isa, Hassana, kawai dai ki ce bara ki haihu da talaka ba irina," ya ƙarashe maganar cikin matsanancin fushi. Rungume shi ta yi da sauri tana kuka, lokaci guda zuciyar shi ta karye, tabbas shi ma ya san ɗaukar ciki da rainonsa ba abu mai sauƙi ba ne. Sannan yana da yaƙinin Hassanarsa ba za ta ɗauki wahala ba. Zagaye ta yi da hannun shi a hankali ya ce, "Ya kike so a yi, Hassana? Ki yi haƙuri ki haifi wannan sai mu san yadda za a yi daga baya." Cikin kuka ta ce, "Ba zan iya ba, Abdallah, don girman Allah mu je a zubar da shi, wallahi zan ɗauko maka yara ko nawa kake so gidan marayu. Yara na nake so ni ma, Hasna," ya faɗa a hankali tare da ɗauko idanun shi da suka yi jawur yana kallonta. Sun ɗauki lokaci sosai kafin ta shawo kan shi a zubar da ciki, shi ma sai da mominta ta kira shi sannan ya yarda. Da kanta momin ta ɗauki Hasna ta kai ta aka zubar da cikin, sannan suka saka aka juyar mata da mahaifa. Subhanallahi. Mun dawo ci gaban labari. A haka rayuwa ta ci gaba har bikinmu ya zama saura kwana 5, gashi har lokacin ba a kawo min lefe ba. Hakan ya sa hankali na ya masifar tashi, tunda na san in dai za a yi aure unguwarmu to ana saura sati 3 ko 2 ake kawo lefe, amma in har yanzu nawa shiru. Ina zaune zugum cikin ɗaki yayin da Maryama ƙawata ke ta faman tsokana na, wai fargabar aure ne ta sa na yi zugum haka. Ajiyar zuciya na ja ina faɗin, "Bar ni Maryama, kin ga har yanzu shiru babu lefe. Kina ganin kuwa hakan bara ya ja wa Umma surutun jama'a ba, yadda aka zuba ido ana jiran a ga abin da za a kawo min." Kamar tana jira ta ce, "To ki kira shi man, Muhibba, sai ki ji yaushe za su kawo, kin san kowa da yadda suke hidimansu. Wataƙila sai ranar ɗaurin aure za a kawo miki." Ta ƙarashe maganar tare da hura iskar bakinta. Jim na yi kaɗan, don har ga Allah ina jin nauyin kiran Abdallah na mishi maganar lefe. To amma ya zan yi? Don haka na ɗauko wayata a hankali tare da danna lambarsa, sai dai har sai da ta kusa katsewa sannan aka ɗauki wayar. Ƙirjina ne ya masifar bugawa jin muryar mace na faɗin, "Larindona," ‘'yan reno da Larabci da Yarabanci kenan. "Abdallah na dai bacci yake, amma kya iya faɗar abin da kike buƙata sai a aiko miki da shi yanzu." Jim nai ina jinjina kalmar Larindo, duk da ban san me take nufi ba, amma na ji ta har a raina. Sannan me wannan matar ke nufi da ta ce idan akwai abin da nake buƙata na faɗa mata? Ita awa bayan ba ta da wani matsayi a gurin Abdallah. "Larindona, kina ji na kuwa?" Ta sake faɗa da alama tana jin daɗin faɗar sunan. "Ki yi haƙuri, da Abdallah nake son magana, idan ya tashi kya faɗa mishi," na faɗa ƙirjina na dukan uku uku. ‘Yar dariya ta saki kafin ta ce, "Ki ɗauka da Abdallah kike magana, Larindo." Ƙit na kashe waya na ina kallon Maryama da ke latsa wayarta, a sanye na ce, "Me Larindo, Maryama?" Dariya ta yi kafin ta ce, "Ina zan sani, Muhibba, wataƙila ba kalmar Hausa ba ce." Abdallah kam da ke kwance bisa cinyar matar shi yana dariya ƙasa-ƙasa, yana jin an kashe wayar ya sa shi Ƙwacewa yana hararar Hasna cikin soyayya kafin ya ce, "Za ki kashe mana aure ko?" Ita ma hararan ta sakar mishi kafin ta ce, "Ƙarya nake, ba Larindon ba ce?" Hancinta ya ja sannan ya ɗauki wayar yana faɗin, "Bara na kira ta na ji me take buƙata. Na san dai bai wuce maganar lefe ba, shegiya kamar tana yawo tsirara." Bata ce masa komai ba sai dariyar da ta ɗan saki. Da har ya danna lambar Muhibba duk da tana ganin kiran, amma sai ta ji shakkun ɗauka, don haka har ta yanke ba a ɗauka ba. Sai da ya kuma kira karo na biyu sannan ta ɗauka ba tare da ta yi magana ba. Sallama ya mata kamar ta ce ba ta son wani hello. Jin muryar shi yasa ta ɗan samu nutsuwa har da sakin murmushi tana faɗin, "Amin wa alaikas salam. Barka da wuni ya Abdallah. Me kike yi na kira ki baki ɗauka ba Muhibba? Ko har an fara jamin ajin ne tun yanzu?" Ya faɗa cike da zolaya. Dariya ta yi mai sauti kafin ta ce, "Kai yaya Abdallah, wani irin aji kuma? Ni da zan zauna ƙarƙashin ikonka? Kawai na kasa ɗauka ne, a zato na ko yayata ce ta sake kira na." A hankali ya ce, "Oh Hibbata, ba dai har kin fara jin tsoronta ba." Dariya kawai na ba tare da na ce komai ba. "Kin kira ina bacci, ki yi haƙuri kin ji ko? Faɗa min me kike buƙata yanzu?" Ya faɗa cikin sigar lallashi, wanda har sai da Hassana ta ture kanshi a jikinta tare da ɓalla mishi harara. Dariya ya mata tare da kanne mata ido guda. Cikin jin nauyi ta ce, "Dama maganar cak." Ta yi shiru ta kasa ci gaba jin maganar ta yi nauyi a bakinta. A hankali ya ce, "Menene Hibba? Faɗa min kin ji ko akwai wanda zaki faɗa wa bayan ni?" Girgiza kai ta yi kamar yana kallon ta. Lokaci guda idonta ya ciko da ƙwalla jin su Gwaggo Mari na maganar lefen a tsakar gida. A hankali ta miƙa wa Maryama wayar don ita har ga Allah tana jin nauyin tambayar shi wani abu. Jin muryar Maryama na faɗin, "Ina wuni ya Abdallah?" ya sa shi ɓata rai sosai sannan ya ce, "Kina lafiya? Menene da ita bara ta iya faɗa min ba sai ta saka wani?" Taɓa baki Maryama ta yi sannan ta ce, "A maganar lefe ne ta ji shiru kuma ga mutane na ta tsegumin an ƙi kawowa har yanzu." Kai tsaye ce, "Ga ƙanwata ku yi magana da ita," tare da kangawa Hasna wayar a kunne ya mayar da kanshi a ƙirjinta ya kwantar. Karɓa ta yi cikin izgilanci ta ce, "Lefen kuke buƙata yanzu?" Kallon Muhibba ta yi a ranta tana tambayar wannan wani irin tambayar rainin wayo ne. Amma a zahiri cewa ta yi, "Ko ba mu faɗa ba kun san dai dole mu sa ran zuwan shi ‘'yar uwata. To ku cire, domin mu a al'adarmu sai amarya ta zo gidanta muke ɗaukar lefenta mu bata. Don bara mu yarda mu zubo kaya ba sannan a zo ana ɗan ɗauke-ɗauken ake wa lefe." Turƙa shi, to ku ina ruwanku da abin da za a ɗauka a ciki? Injin dai haƙƙin amarya ne lefen, ta faɗa a hasale. "Faɗa min wace aya ko hadisi ya ce dole a ma amarya kayan lefe? Kin dai ji abin da na faɗa kuma babu canji, don haka ki koma ki faɗa wa mara kunyar amaryar ta sa ki kiran shi cewa bara a kawo ba." Tabbas maganar ta mata zafi don har ga Allah ita irin mutanen nan ce marasa ɗaukar raini. Cikin ƙullafa ta ce, "Amma wannan ƙanwar Abdallah an yi shegiya mara mutunci jaka. Wallahi duk ranar da muka haɗu sai na gaya mata rigar mutunci. Uban wa ya ce mata mu talakawa ne? Uban wa ya faɗa mata muna jiran banzan lefansu? Ko ku an faɗa mata a tsirara muke yawo? Ke Muhibba, wallahi har Abdallah idan muka haɗu sai na keta mishi rigar mutunci. Dan baran ɗauki iskanci ko wani shegen ba." Kuka na saki kamar raina zai fita jin abin da Maryama ke faɗa, yayin da zuciyata ta tsarge da tausayin kaina da har na yarda na faɗa cikin masu kuɗi. Wannan wani irin wulaƙanci ne? Duk abin da ƙanwar Abdallah ta faɗa babu abin da ban ji ba. Tausayi sosai na bawa Maryama, don haka ta dawo kusa da ni tana ƙoƙarin tsayar da masifarta tare da rungume ta tana faɗin, "Ki yi haƙuri kin ji Muhibba? Mutunci kam ƙanwar Abdallah ba ta da shi, amma ai ba duka aka zama ɗaya ba. Maganar lefe kuma ki bar ta kin ji ko? Akwai wani les da babanmu ya sayar man 46,000 na ci bikinki da shi, kin ga sai na baki ki saka ranar ɗaurin auren, kin ga za su fahimci ba mu rasa sutura ba. Alabashi idan sun baki lefen sai ki karɓa daga baya kin ji ko?" Maryama ta daɗe tana lallashi na kafin ta samu na yi shiru, sannan ta fita ta je ta wa Umma na bayanin cewa su Abdallah sun ce sai an kai amarya suke ba da lefe a al'adarsu. Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, "Babu laifin Maryama, ai kowa da nashi al'adar. Ki ba ƙawarki haƙuri kar ta damu, na san ta ba ta da hankali sosai. Allah ya sa hakan ya zama alkhairi, ni kuma bara na wa mutane da Baffa magana." Maryama ta dawo tana faɗa min yadda suka yi da Umma. Na ɗan ji sanyi sosai tunda Umma ta ce akwai masu al'adar haka.
Don haka na ɗan saki raina, sannan na amince da zan karɓi les ɗin Maryama na saka, tunda nan gida ba a min ɗinki ba, a lefe muka dogara. Maryama ɗiyar mai kuɗi ce sosai, a ƙasar layinmu suke, tunda muka taso a tare muke, kuma 'yan gidansu na bala'in son haka ita ma. Tunda wannan abu ya faru ban kuma ganin Abdallah ba, haka ko waya baya kira na, ni ma kuma na ɗan yi ƙoƙarin share shi, sai dai sam na kasa, don har ga Allah son Abdallah nake fi sabilillahi. Ana gobe za a ɗaura aure na kira wayar shi, amma har ta ƙara ringing bai ɗauka ba. Maganar kuɗin da zan yi hidima da su kuwa, a ranar da muka gama waya na ga an turo min 50,000 ta account ɗina, duk da sunan mace ne, Hassana Ahmad Tarau, hakan bai hana ni ci gaba da amfani da kuɗin ba, don na san daga gare shi suke. Sai bayan minti 5 kamar 30 sannan ya kira, a lokacin muna gidan su Maryama, don a can ake zama yini na ƙawayena. Cikin sauri na ɗauki wayar, muryata na rawa na ce, "Na yi maka laifi ne Abdallah? Ina ƙofar gidanku, ki fito kin ji ko?" Ya faɗa cikin sanyin murya da alama na bashi tausayi. Da sauri na miƙe na fice ba tare da na faɗa wa kowa ba. Na iske shi inda yake aje motar shi, da sauri na doshi gurin, don har ga Allah babu kunyar kowa a zuciyata. Abdallah na kawai nake son gani a lokacin. Ina ƙoƙarin tsayawa gaban shi na yi uban tuntuɓe na tafi lu zan faɗi. Ya yi saurin tare ni tare da dawo da ni jikinsa, yana kallo na cikin ƙuluwa. "Faɗa min meye matsalar ki? Ina hankalinki ya tafi da kike neman faɗuwa? Baki san amarya tsautsayi ne da ita ba? Ko duk wajen kallo na ne kike neman faɗuwa?" Ƙasa na yi da kaina ina ƙoƙarin zame jikina daga nashi, amma sai ya ƙi sakina, sai kallon jan lallen da ke hannuna yake, don haka na janye hannuna da na dafa ƙirjin shi da shi tare da fizge jikina daga nashi. Gani na ya buɗe min ƙofar motar shi yana faɗin, "Ki shiga mu matsa a nan, na ga akwai mutane ko?" Ban Musa ba na shiga, ya rufe, sannan ya zagayo tada motar tare da barin layin unguwarmu. Inda na fito ya dosa har sai da ya ɗan nesa da gidansu Maryama sannan ya fakin tare da juyawa zuba min ido. Ƙasa na yi da kaina sosai, ya sa hannun shi ya ɗago haɓata yana kallon cikin idona. "Na miki laifi ko Muhibbata?" Kamar zan ce eh, sai kuma na girgiza kai a hankali, idona ya yi raurau. Hannuna ya kamo yana murza a hankali kafin ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji ko Hibba? Wallahi ba a san raina hakan ya faru ba, tafiya ta kama ni sai yau na dawo." A hankali na ce, "Amma me yasa baka faɗa min ba yaya Abdallah? Ka san dai zan damu ko?" Hawayen da nake ƙoƙarin ɓoyewa suka zubo. Waro ido ya yi sosai tare da rungume ni jikinsa yana bubbuga bayana a hankali ba tare da ya ce komai ba. Duk yadda na so na ƙwace daga jikinsa sai na samu kaina da kasawa, sai ma ƙara lafewa da na yi ina shaƙar daddaɗan ƙamshin turaren shi. Mintuna kaɗan ya ɗago fuska na yana jefa min wani tattausan kallo da ke ƙara narkar da zuciyata. A hankali ya sa yatsan shi yana sharin hawayen da ya saura kafin ya kai bakin shi ya bani wani sassanyar sumbata a kumatuna. Hakan ya sa na ƙara rikicewa da soyayyar shi, lokaci guda na shiga wani irin yanayi mai wuyar fassarawa. Na tabbata ya lura da hakan, shi ya sa shi kiran sunana cikin wata irin siga. "Muhibba." Ɗago idona na yi ina kallon shi ƙasa-ƙasa kafin na yi magana ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji ko? Ina matuƙar ƙaunar ki, ni kaina na yi kewarki sosai, hakan ya sa ina dawowa na kasa samun sukuni. Sai da na zo gurinki, wallahi ko gida ban je ba." "Da gaske ka yi kewata?" Na faɗa a hankali cike da jin daɗi. Hannuna ya ɗaura saman zuciyar shi yayin da ya zuba min ido cikin ƙauna yana faɗin, "Ban taɓa yin ko da minti ɗaya ba ba tare da tunaninki ba Muhibba." Limshe ido na yi ina jin yarda zuciyar shi ke bugawa. Tabbas na yarda Abdallah na min irin so na musamman tare da ƙauna. Katse min tunani ya yi ta hanyar faɗin, "Kin san me na fi tsana a duniyar mu Muhibba?" Girgiza kai na yi a hankali sannan ya ce, "Ba na son hawayenki Muhibba. Na tsani wanda zai saka Muhibba ta hawaye kamar yadda na tsani kaina yanzu." Da sauri na rufe mishi baki da hannu ina girgiza mishi kai. Hannun ya janye ya kai mishi sumbata yana faɗin, "Ƙunshinki ya yi kyau Muhibba." Murmushi kawai na yi tare da janye hannuna na mayar cikin hijab. Mun daɗe muna fira, sannan duk a tunanina zai min maganar lefe, amma sai na ji shiru, ni ma ban mishi ba har muka gama firan ya raka ni har bakin gate ɗin su Maryama ya tafi. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna Matar Abdallah, wanda Fido M ta rubuta. Ni ce taku a kullum Faridan Abba.
Kada ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawa.